Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa, babi na 11. Yana da ƙanne biyu, Aisha da Fatima, inda Aisha ke auren wani ɗan friend ɗin Daddy, tana da 'ya'ya biyu, Samha da Yazid. Fatima kuma tana karatu a Bayero University, tana level 3. Daddy yana da arziki amma ba irin wannan mashahurin arzikin ba. Ɗan kasuwa ne sosai, yana zuwa ƙasashen duniya yana saro kayayyaki, kamar su zanin gado, dogayen riguna, takalma, kayan yara, har da na manya da gyaluluwa yana kawowa Najeriya, inda yana da shaguna manya-manya kamar guda huɗu, ya zuba yara duk a cikinsu. Daddy mutum ne wanda kowa nashi ne, yana da matuƙar son taimakawa na ƙasa da shi, yana da taimakon talakawa sosai da sosai, iya ƙarfinsa yadda Allah ya ba shi, shi ya sa yake taimakon ƙauyensu sosai. Ammar iyayensu sun yi masa tarbiyya sosai, bai taso yaro sangartacce ba. Yana da ilimin addini daidai gwargwado, ya san littattafai da dama. Ya yi karatunsa daga nursery, firamare zuwa secondary school ɗinsa a private school. Abotarsu da Haidar tun a primary school, inda yana primary 5 aka kawo Haidar school ɗinsu, kuma ba su da nisa wajen gidajensu, daga nan abotarsu ta ɗore. Sun yi digiri ɗinsu a Bayero University Kano, inda suka haɗa masters ɗinsu a England. Ammar tun yana yaro in suka je ƙauye yana da ƙyanƙyamin 'yan ƙauye. Yana maƙale wajen Mami, ba ya ko shan ruwan gidan, Mami tana ɗauka yarinta ce zai daina in ya girma. Amma har ya fara girma bai daina ba. Yana ƙyamatar su, yana ɗaukar su wasu mutane daban, ƙazamai ne. Ga shi an haɗa su aure da Dije kuma 'yar ƙauye. Ko ya za su kaya? Zai daina ƙyamatar 'yan ƙauye yana ce musu ƙazamai? Domin Ammar ɗan gayu ne, ba ya son ƙazanta ko kaɗan. Ko lokacin da yake school ba kowacce mace yake kulawa a department ɗinsu ba, sai ya ga kin waye sosai sannan za ku dinga gaisawa da shi. Ga Dije 'yar ƙauye, ya za a kaya kenan? Ƙarfe 11 na safe. Dije, aure bauta ne na Ubangiji, ki riƙe aurenki ibada ne, kin ji ko? Ki kasance mai tsoron Allah ko da yaushe, ki tuna da za ki mutu, ko mai kika yi Allah zai tambaye ki. Ki riƙe aurenki hannu biyu-biyu, aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. In kuma kin yi da kyau za ki gani. Allah ya ba ku zaman lafiya. Dije kuka kawai take yi har kanta yana mata ciwo. Miƙewar Inna da Gwaggo ya sa ta fashewa da wani kuka. Wanda zai kai su ƙauye ya zo. Laure da gudu ta shigo, rungume juna suka yi tare da fashewa da wani kuka. Kowa na gurin sai da ya ji tausayinsu. Ku yi haƙuri kun ji, rabuwa ba mutuwa ba ce, kuna tare da juna. Laure tashi ta yi daga jikin Dije tana goge hawayenta. Suka fita harabar gidan inda mota za ta ɗauke su zuwa gida. Su Inna da Gwaggo suka shiga, Laure da Dije ne manne da juna. Laure kallon su Gwaggo ta yi, don Allah zan faɗa ma Dije wata magana, Gwaggo ku jira mu. Laure, wacce irin magana ce wacce ba ku yi ba sai yanzu? Gwaggo, yanzu za mu gama. Laure jan hannun Dije ta yi suka koma can inda ba za a gan su ba. Dije, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma duk bawan da bai haɗa Allah da wani ba ya dace. Don haka ki yi biyayya ga Yaya Ammar, duk irin abin da zai nuna miki kar ki nuna gazawarki ga abin, ki daure, ki yi masa abin da za ki riƙe addu'a domin ita ce takobin mumini. Duk rintsi duk wuya kar ki sake da addu'a, insha Allah ba za ki wulaƙanta a duniya ba. Wannan tsinanniyar matar tasa kuwa, ki ci gaba da addu'a, Allah zai tsare ki daga kaidinta. Kar ki saka damuwa a ranki don Allah Dije. Ki je ki shiga wani hali don Allah aminiyata. Na gode aminiyata, zan yi amfani ga duk abin da kika ce min. Allah ƙaddara saduwarmu. Laure, ki gaida min baffana da innata. Ki ce zan yi kewarsu matuƙa. Laure riƙe hannun Dije ta yi can kuma ta saki tana tafiya tana mata bye-bye. Da sauri Dije ta nufi Laure ta riƙo hannunta. Wajen riƙon hannunta ne ɗan hannun Laure ya faɗi ƙasa. Dije durƙusawa ta yi ƙasa ta ɗauka za ta ba Laure, amma tana ɗagowa ta ga Laure har ta bar gurin. Damƙe sa ta yi a hannunta cikin sauri ta dawo gun motar su Gwaggo. Ta ga har Laure ta shige mota. Ta fiddo kanta ta windo ɗin motar tana ɗaga ma Dije hannu. Dije kasa ɗaga mata ta yi, ta yi tsaye kamar icce har motar su Gwaggo ta fice daga gate ɗin. Sai sannan Dije ta zube nan ƙasa tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Wayyo baffana, wayyo innata, wayyo aminiyata Laure. Ku dawo ku tafi da ni gida don Allah, kada ku bar ni a nan. Ba zan zauna a nan ba, ba Baffa ba innata. Mami ce ta nufo gun ta miƙar da ita ta yi daga zubewar da ta yi ƙasa tare da rungume ta a jikinta.
Kawai ta nufi cikin gida da ita, sannan Fatima da Dadi suka biyo bayanta cike da tausayin Dije. Mami zaunar da Dije ta yi bisa kujerar cikin falo tare da zama kusa da ita. "Haba my daughter, kamar dai baki ɗauke mu iyaye ba da za ki dinga kuka. Ki daina damuwa kin ji, aure babu inda bai kai ɗiya mace. Kuma insha Allah ba za ki yi kukan rashin inna da baffanki ba, kin ji daughter na ta kaina." Haka Mami ta dinga rarrashin Dije, shi ma Dadi ya ɗora da nashi rarrashin gurin Dije. "Khadija, zo mu shiga ciki na gwada miki wani abu." Fatima jan hannun Dije suka yi ta nufi ɗakinsu. Dadi kallon Mami ya yi, mamin su Fatima, ɗauko min wayata ɗaki na kira Ammar. To Dadin Ammar. Ɗaki ta nufa don ɗauko masa wayar. A hankali ya fara buɗe idanuwansa, jin kansa ya yi masa nauyi ya ji ya maida idonsa ya rufe, amma yana motsi da ƙafarsa. Haidar da ke zaune bisa kujera idonsa ya kai da motsin da Ammar yake. Da sauri ya miƙe ya nufi wajen gadon. "Ammar, ka farka ne? Bari na je na kira dakta ya duba ka." Da sauri Haidar ya nufi ofis ɗin daktan, tare suka dawo. Duba Ammar ya yi ya ga babu wata matsala sai raunuka da jikinsa ya yi, kuma zuwa anjima za su ƙara duba gurin raunukan. Bayani ya yi ma Haidar. Yanzu ruwan zafi kawai za a ba shi ya sha, zai sha wani magani ne yanzu. Ok dakta, mun gode. Bari na je na haɗo masa. Haidar kallon Ammar ya yi. "Ammar, bari na je na samo maka ruwan zafi ko?" Ammar gyaɗa kansa ya yi tare da yi masa murmushi. Haidar fita ya yi ya shiga motar ya fita, bai yi nisa ba ya ga gurin da ake siyar da ruwan zafi. Fakin ya gyara ya fito ya ɗauki wani plastic da yake zuba ruwan zafi. Ya ɗauko ya ɗauraye, sannan ya nufi gun ya siyo ya ƙetaro ya dawo titin ya shiga motarsa ya koma asibiti. Yana fakin motarsa ta fara tsuwa. Yana dubawa da sauri ya koma waje guda tare da ƙamewa waje guda tamkar yana gabansa. "Good morning sir." Daga nan ya yi shiru yana sauraron har ya gama sauraron abin da zai ji. Sannan ya kuma ƙara sarawa ya kashe wayar cikin damuwa ya shiga room ɗin da Ammar yake ciki, yana kwance. Aje plastic ɗin ya yi ya fita ya ɗauko cups da ya manta ya zo ya sheƙa ma Ammar ruwan zafi. "Ammar, bari na ɗan miƙar da kai ka sha ruwan zafin ko?" Ammar gyaɗa kai ya yi. Haidar filo ya sa ya tada Ammar ya jingina da shi, yadda zai ji daɗin zama. Sannan ya miƙa masa kwaf ɗin ruwan zafi yana kurɓa a hankali. Haidar kuwa duk yanayinsa ya koma na damuwa. Wayar shi ya zaro ya yi wasu danne-danne sannan ya maida. Tsinkar muryar Ammar ya yi. "Haidar, ina ka tsince ni ne har na gan ni a asibiti? Kuma na san kana Jos, me ya kawo ka Lagos ne har ka gan ni a wannan halin?" Numfashi Haidar ya aje tare da faɗa masa yanayin da ya gan shi ciki, har ya ɗauko sa ya kawo sa asibiti. "Za ka iya gane wanda suka yi maka wannan abu, Ammar?" Girgiza kai ya yi. "Haidar, ba zan iya gane su ba saboda fuskarsu akwai mask a fuskarsu. Na ji haushin da baka ga fuskarsu ba, amma a dinga zuwa rafi za mu haɗe wani gun amma. Ammar, me ya fiddo da kai ne a daren?" "Wallahi Fina ta matsa min na fito siyo mata shawarma da ice cream, shi ya sa na fito." "Wai Ammar, me ya sa ta mai da kai sakarai ne? Ka koma soko kamar ba Ammar ɗin da na sani ba." "Haba haba, to abin da ta janyo maka, ba don kana da tsawon rai ba da tuni ka daɗe da sheƙawa barzahu." Ammar kallon Haidar ya yi ganin yadda yake bala'i. Shiru ya yi ya ƙyale sa. Shigowar dakta ne ya ba shi magani sannan ya fita. "Haidar, aro min wayarka, na san tawa ta faɗi ko?" Haidar juyowa ya yi ya kalle sa, bai kai da faɗa masa wayarsa na hannunsa ba. "Mai za ka yi da ita ne, ko za ka kira Dadi ka sanar da su ne?" "Zan kira Fina na sanar da ita halin da nake ciki kada hankalinta ya tashi." Cikin fushi Haidar ya juyo ya kalle sa tare da sakin wani tsaki. "Wayarka na hannuna kuma ba zan bayar ba." "Ka kira ta, in ta zo ta yi ne, ba ita ce silar halin da ka shiga ba. Na ɗauka Dadi za ka kira ma ka sanar da su." "Ba zan faɗa musu ba gudun tashin hankalinsu. Ka gan ni kuma gari ba kusa ba, kuma na ji sauƙi fa. Ka ba ni na kira ofis na sanar da su to." Miƙa mashi wayar ya yi jin ofis zai kira ya sanar da su abin da ya same shi. Bayan ya gama wayar ne ya kalli Haidar. "Haidar, ya sunan hospital ɗin nan da muke ciki?" "Munira Hospital." "Ok." Shiru ya ratsa ɗakin, maida wayar ya yi ya aje. Bayan minti 10, ƙofar aka dinga ƙwanƙwasawa da ƙarfi. Haidar cikin fushi ya ɗago saboda bugun ƙofar ya yi yawa. Yana dubawa wani a wayarsa. Ƙofar ya nufa ya buɗe da ƙarfi, cikin tsoro ta ja baya. "I'm sorry. Wani irin buga ƙofa kike sai ka ce wata ƙaramar yarinya?"
Ko kin manta da asibiti ne nan akwai patient da yanayin ciwon su baya buƙatar hayaniya. Ina sauri na ga halin da my Ammar yake ciki. Ashe kina son shi har kika fiddo da shi wannan time ɗin da kin san yana iya faɗawa wani haɗari. Amma kika fiddo shi. Sauƙi ɗaya Ammar bai rasa rayuwarsa ba, wallahi da sai na yi shari'a da ke kin ƙare rayuwarki prison ko waye ubanki a Najeriya. Haidar juyowa ya yi ya kalle sa. Ka ga malam dakata, don ta mai da kai sokon miji ta yaya za ta tado ka cikin dare ka fito? Kuma kana kwance ba ka lafiya shi ne ka yi mata text message, ta zo ta iske ka ko amma matarka ce, ba tawa ba, ba ni da iko a kanta. Amma da ka mutu wallahi ko wace ce ita sai na yi shari'a da ita. Kawai don ta mai da kai sakarai sai ka biye mata. Kai kanka da baka halaka ba ga abin da ka jawo ma kanka nan ai. Ficewa ya yi daga ɗakin. Da sauri Fina ta nufo Ammar, kana kallon abin da yake min da maganganun da yake min, har faɗa min ya ni na tura a kashe ka kuma kana jin duk abin da yake faɗa. Na rasa kowace irin tsana ce Haidar yake min haka. Ki yi haƙuri my queen, Haidar yana da sauƙi. Na rasa abin da kika yi masa ne amma zan mishi magana kin ji. Da dai ya fi, don na gaji da kullum yake nuna min tsantsar tsanar da nake hangowa cikin idonsa, kamar ya duke ni. Kai kuma har yanzu ka ƙi ɗaukar wani hukunci. Har na kira sa na ce kana wacce asibiti wai ya ƙi ɗaga wayar tawa. Haɗa bakinsa ya yi da nata shi ya dakatar da ita daga maganar. Haba my queen, ki bar maganar kin ji ga shi yanzu muna tare. Yamutsa fuska ta yi tare da raba jikinta da na Ammar. Yanzu ya jikin naka? Na ji sauƙi, ba don Allah ya kawo Haidar ba da kin rasa ni queen. Ka daina wannan maganar please, muna tare har abada. Babu mai raba mu da juna. Murmushi ya sakar mata. Queen zan shiga toilet, taimaka min na shiga toilet ɗin. Taɓa baki ta yi sannan ta taimaka ya sauko daga bisa gadon. Daga nan ta janye jikinta da dafa bango Ammar ya shiga toilet. Yana shiga wayarsa ta fara ɗauka. Tana ringing ɗin. Fina ba ta kula ba, ƙara kira aka yi idon Fina ya kai ga wayar. Sunan da ta gani ne a wayar ya sa ta firgita da sauri suna, "My dad" ta gani yana yawo ɓaro-ɓaro a wayar. Da sauri ta ɗauka tare da fita daga ɗakin ta shiga wata kwana. Kanga wayar ta yi a kunne. "Hello Daddy, an yini lafiya?" Daddy idonsa ya maido ga Momi bai yi sannan ya furta lafiya. Ya mutanen gidan kuma? Lafiya, ina Ammar ɗin ne? Fina yamutsa fuska ta yi, ga shi nan kusa da ni yana aiki ne ba zai iya picking ba. Ka faɗa min abin da za a ce masa in ya gama na faɗa masa. Ki ce ina son yin magana da shi. Ok. Fina yi ta kamar tana magana. Can ta maida wayar a kunnenta, "Hello Daddy ya ce ka faɗi duk abin da za ka faɗa na faɗa masa. Bai iya karɓar waya ne, aiki yake yi." Ki faɗa masa ko waye ke son magana da shi. Eh, ba Daddy ba ne Alhaji Kabir wanda ya haifi Ammar? Ƙit Daddy ya kashe wayar. Fina ganin an kashe wayar ya sa ta sakin wata dariya.